Saboda mun faɗi dai falaloli na zikiri ƙwarai da gaske. Ko ba komai, yawaita zikiri zai kai ka aljanna, babu shakka ba kwanto, kuma sannan ya baka yarda ta Allah subhanahu wata'ala. Wazakirin la kafirin wazakirat, masu yin zikiri da yawa maza da masu yin zikiri da yawa mata, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ta'ala ya tanadar musu da gafara da lada ko mai yawan gaske, aziman, aljanna ce, yardar Allah subhanahu wata'ala. Irin waɗannan ayoyi, idan ana cikin fagen fama na yaƙi, Allah ta'ala yana cewa mayaƙa, yaƙi babban abu ne, amma abin da zai taimaka muku ku yi galaba da abokan gabarku sai zikiri. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Da ku wanda kuka yi imani, idan kuka gamu da abokan gaba, fasbutu, kada ku ji tsoro, ku dake, ku tabbata a inda kuke. Wa zkurullaha kasiran, ku yi ta yin zikiri da yawa, la'allakum tuflihu, za ku yi galaba da su. Irin su la'alla wa asa na Allah ta'ala, shi wannan wai ba ana jin ba ne ko za a'a, tabbas ne. In dai za ku tsaya ku dage kuma sannan kuna zikiri da yawa, to ku za ku yi galaba da abokan gabar taku. Ana yin yaƙi kamar yadda a suratul Nisa'i aka kawo salatul khawfi. To bayan duk an gama yaƙin, tsoron ya wuce, to fa iza qadaytumus salata, in kuka idar da sallah, fa zakurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku yi ta ambatan Allah subhanahu wata'ala, kuna tsaye ne, kuna zaune ne, kuna kwance ne. Duk littattafan tafsiri sun ce ai ala jami'i ahayanikum, a duk halin da zama kuke ciki. Kamar yadda yake a cikin suratul Nisa'i. Ali Imran na cewa ma wa'anda suke zikiri su ne ulul albab, su ne waɗanda ya kasance masu yawan hankali. Ulul albab su waye? Kamar an yi wa Allah ta'ala ta mace, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke zikiri a zaune, a tsaye, a kwance. Littattafan tafsiri sun kawo wannan. Tafsirin Malam Mahmud Rabi, shafi na 557, ana iya duba shi. Yana ce babu wanda zai kasance ya zama wai akwai wani hali wanda ba zai zikiri ba, sai dai idan wannan mahaukaci ne, illa maglubun ala aqlihi. Duk halin da ke ci, halin fushi, halin farin ciki, halin rashin lafiya, halin lafiya, halin tafiya, halin zaman gida, halin mai, duk halin da kake ciki, in dai ba ka zama ba ka da hankali ba ne, halinka ya gushe, hankalinka ya gushe, to ku ba ɗauke ma zikiri ba. Saboda Allah ta'ala ce ya ilmi amru zikrullah zikiran kasira, shi mai yawa yake so zikiri. Zakiru ba shi ba ne mai zikiri ba, ai shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ne ina faɗi wannan kalma ita ma da Allah wanda yake yin abu ba za a ambace da wannan siffar ba. Fa zakuruni azkurkum. Ai ko wannan ma mutum ya riƙe ta ishe shi hujja. Allah ta'ala ya ce ku ambace ni ambace ku. In ka ambace ni a zuciyarka, ni ma na ambace ka a zuciyata. In ka ambace ni a jama'a, ni kuma na tara mala'iku na maɗaukaka na ambace ka ni ma. Ma zikiri.
Haka duk in ka duba cikin Qur'ani haka za ka yi fitar. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyukan addinin sun yawa, ayyukan nan azumi, zakka, ni abin nake so ka bani wani abu guda ɗaya wanda zan riƙa in ta yi. Ce wannan kake so? Eh to, liyakun lisanuka radaban bi zikrillah ko min zikrillah. Kullun harshen ka ya zama ɗanye a zikirin Allah, wato kai ta yi, kada ma yawunka ma ya bushe, kai ta zikiri kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a ce wani, ku duba amfanin ciyar wannan, amma yana daga bangon gabar yana raban zinare, yana ta raban zinare har ya kai bangon yamma, wani kuma yana yin zikiri, to mai yin zikirin ya fi shi lada a gurin Allah subhanahu wataala. Kowa fa da irin ladansa a inda yake yin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bambancin zikiri da wanda baya yi kal hayyi wal mayyit. In dai ka gane bambancin macecce mushi da mai rai, to haka bambancin mai zikiri da wanda baya yi. Wanda ke zikiri shine rayayye, wanda baya yi shine matacce. Saboda haka Allah ta'ala ma ya tsayar da tashin kiyama ba za a yi shi ba sai idan in ba masu zikiri a bayan ƙasa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba mutukar dai cewa a bayan ƙasa akwai wanda suke cewa Allah Allah Allah. To ga inan da yawa. Sannan wani kuma ya zo ya ce dan saboda kana zikiri, ce kuma a'a kar ka yi, kuma ya aibata ka, kai kuma sai ka ji tsoro sai ka daina. Shi aka aiko maka, shi ne Allahnka, shi zai baka lada, in ba kai ba shi zai ma mummunan sakamako. To ina ruwanka da shi?